Burbushin sauran mazan jiya da kuma sauran waɗanda suke faɗa a ji ko kuma masu hannu da shuni ko kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin harkokin shirya fina-finai ya haskaka kuma tare da janyo nasarori ga ci gaban wannan masana'anta ta Kannywood. Ire-iren abubuwa da gwagwarmayar da suka sha, wannan shi ya ƙara janyowa da kuma nuna hanya mafi inganci tare da samun sauƙi wajen warware matsaloli da kuma fuskantar nasarori da wannan masana'anta take fuskanta a koda yaushe. Masu kallo, barkanmu da zuwa wannan shiri na Kundin Kannywood, shiri wanda yake duba tare da hange ga kawo matsaloli da kuma nasarori tare da kawo fitattun 'yan wasa maza da mata da sauran waɗanda suke ba da gudunmuwarsu a wannan masana'anta don tattaunawa da su da kuma hanyoyin ci gaban wannan masana'anta. Sunana Aminu Sharif, ni ne zan gabatar da shirin. Masu kallo, barkanmu da faɗowa wannan zaure. Mata manyansu da ƙananansu suna ba da muhimmiyar gudunmuwa wajen ci gaban al'amuran wasanni waɗanda ake gudanarwa daga daɓe ko a akwatunan talabijin, wato na gidan talabijin, ko kuma wanda ake yin sa a faifan bidiyo wanda ake kira fina-finai. Yau a cikin wannan zaure namu muna ɗaya daga cikin fitattu kuma shahararrun waɗannan mata waɗanda suke ba da gudunmuwa babu ji babu gani, ba dare ba rana domin ci gaban wannan masana'anta. Wannan ba wata bace illa Hajiya Maryam Suleiman, wadda aka fi sani da Maryam CTV. Hajiya, barka da zuwa.
Barka ka dai jama'a, assalamu alaikum.
Ya fama da jama'a?
Alhamdulillah.
'Yan kallo, 'yan uwa, abokan aiki da dai sauransu.
Duk alhamdulillah. Ai duk wanda yake harkar jama'a dole ne ya fuskanci haka. Kuma dole ne ya kasance shi mai haƙuri ne.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wace ce Hajiya Maryam Suleiman?
To, ni dai sunana Hajiya Maryam Suleiman, wacce aka fi sani da Maryam CTV. Kuma an haife ni ne a garin Gumel, jihar Jigawa. Bayan nan ina da shekara 1 a duniya kakata ta ɗauko ni, da yake tana Fage a zaune. Ta kawo ni Fage, na yi Fage Primary School ɗina a nan, daga nan na tafi GGC Dala. To ina aji 3, kasan riƙon kaka. Sai ta cire ni, sai ta min aure saboda ina da tsayin ƙafa a lokacin. To bayan da na fito daga gidan mijin na ne sai kuma na faɗa CTV. A lokacin na an buɗe, farkon buɗe CTV.
To, wato ku ne na mutanen farko-farko da kuka more ta.
Eh to, ni ba a lokacin ba wai cikakkiyar ma'aikaciyar su bace, artist ɗin su ce. To amma lokacin da aka buɗe, ina jin ma ba a ma gina wannan gidan na talabijin ba. A gidan gwamna suke ɗan sharing ɗinsu, akwai ofis da aka ba su. Kuma idan za a yi rikodin, akwai wani shiri da muke dan matasa. To sai mu tafi irin gidan ɗan Hausa ɗin nan gindin bishiya, a sami ɗan kujeru a sa a yi rikodin a nan gurin.
A lokacin da aka buɗe ta, an ɗau ma'aikata an kai ƙasashen waje kamar Amurka da Ingila don ƙaro ilimi da sanin makama aiki. Shin an ɗebi wasu daga cikinku an haɗa ko kuma a'a?
A to ai ni na gaya ma a lokacin ni dama a artist na shigo masu. Kuma a haka na ci gaba da yi. A lokacin na san lokacin da su marigayi Tijjani Ibrahim da sauran su Sani su waye aka kai su suka je suka yi wannan karatu. To ni ina cikin wannan shiri na dan matasa, sai kuma aka bani wani shiri wai ku matso yara. To ni nake zuwa makarantu firamare in je in tattauna da yara a shirya wasannin da za su yi, in.
Zo da motar CTV in kwashe su in kawo su a rikodin in mai da su.
Masha Allah.
Eh, to daga
Ya aka yi tun farko kika tsinci kanki a shirin don matasan?
Eh to, ni lokacin da aka buɗe CTV ina da sha'awar abin, don akwai wani wasa da aka yi. Bakan gizo.
Bakan gizo.
Yawwa, wannan bakan gizo, ita yarinya bakan gizon Safiya kamar kusan 'yar uwa ce a gare ni.
To.
Saboda akwai ƙanwata wacce take ubansu ɗaya da ita.
To.
To shirin ni dai ya burge ni, sai nake dan zuwa CTV kallo haka.
Kallo a lokacin.
Ta zuwa kallo. To sai suka ce, to me zai hana Hajiya, tunda wannan shirin ya riga ya yi nisa na bakan gizo, da mun saki a ciki, amma akwai wani shiri da muke so mu yi na faɗakarwa game da matasanmu, za ki iya? Na ce musu to a jarraba a gani. Sai muka tafi gidan ɗan Hausa aka fara yi, da suka gama na ɗan ƙwarance sai suka bani ni nake gabatar ma da shirin.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
To akwai mafi yawancin mutane kamar idan za su fara sukan ɗan samu fargabar shiga ita na'urar ɗaukan hoton. Ke ya kuka ƙare da ita lokacin da kuka haɗu haɗuwar farko?
Kuma ikon Allah, wallahi ni ban ji wani abu ba. Gaskiya ne, a lokacin nan ka san lokacin kyamara, wani ka ajiye mai ma kyamara ma ba zai iya faɗa.
Yawwa, wani za ki ga jikinsa yana rawa, wani wani ita gumi.
Ƙwarai sosai, a gabana ma ni zan gayyato ma mutane su ce wallahi ba za su iya yi ba. To ni kuma cikin ikon Allah, ko da ina da sha'awa abin da ɗokin abin, shi sa ko ɗar ni ban ji ba. Suka ajiye min kyamara na yi, suka yi mamakin cewa farkon ajiye min kyamara kenan, ya aka yi na iya?
Masha Allah.
Na ce to ai ina da sha'awa abin kuma na ji abin ya shige ni.
Masha Allah. Wani irin saƙonni ne shi wannan shiri naku da kuke gabatarwa na dan matasa ya kunsa a lokacin?
Eh, kamar yanzu ana yin makamancinsa haka a gidajen musamman Freedom Radio da ake cewa ina matasa. Kamar dai shiri ne da ya ƙunshi zamantakewa ko na aure ko na saurayi da budurwa ya je ya yaudari yarinya. Irin dai ire-iren su dai abubuwan da ke faruwa tsakanin matasa maza da mata ne.
Masha Allahu. A kin na da yaƙini ko kuma da yarda cewa a saƙonnin da ake isarwa a lokacin da kuma wanda ake yi yanzu domin 'yan kallo suna isarwa gare su kuma suna yin tasiri a al'amuran rayuwarsu?
Sosai. Gaskiya yana yi, domin kaga ina jin gidan talabijin ita kenan daga NTA sai ita CTV. A lokacin kuma tana da farin jini, mutane suna yawan saurare, suna kuma ana ta aiko da wasiƙu da waya cewa suna jin daɗin wannan shiri. Saboda shirin ya fi ma shekara 5 ma ana yin sa ba a daina shi.
Shi don matasan.
Don matasa.
Me kika yi fitowa a cikin wannan shiri din a lokacin?
Eh, na gaya ma ina gabatarwa, da ina ba da shawara ne. To kuma daga baya sai suka bani nake gabatarwa. Sai in gayyato matasa.
Shi ɗaya na yaran kuma fa wanda kika ce daga baya kin karɓa, kuma tso yaran.
Kuma tso yara? Eh, kuma tso yara shi ma na gaya ma in sun bani shi producer ɗin abin. Da a hannun Garba Ilu ɗan kurma shirin yake. To sai ya tura ni da wani Ahmed, wani yaro Ahmed. Sai mu tafi firamare, mu je mu kai takardar cewa muna gayyatar yaran nan, amma muna so su yi mana tatsuniyoyi da wasanni. To sai mun je makaranta an yi rahasal, an gwada su, an ga za su iya, sannan sai mu je mu ɗauko su duk sati.
To masha Allahu. Akwai kallo da ake wa mutane musamman da suke a cikin wannan masana'anta tun a da baya, saɓanin sauran sana'o'i da zaki ga mata na shiga a ciki. Ya kika samu kanki sakamakon fadawa cikin wannan ɓangare na gudanar da wasanni na talabijin kafin ma ki zo na bidiyon?
Gaskiya. To ina cikin wannan sai akwai wani producer Umaru Audu, Allah ya ji kansa, ya mutu kwanan nan.
Amin, Allah ya masa rahama.
Amin. Sai aka fito da wani shiri wai wani wasan Hausa, kowa ya bar gida. To a lokacin nan sai kira na ya ce, Maryam, ko kina da sha'awa? Na ga tuntuni dama ke kina sha'awar drama. Sai na ce gaskiya ne. Sai muka je aka yi rahasal. Ba zan manta ba, ni da marigayiya Hauwa Ali Dodo, shine fim ɗinta ma na farko, da Kabiru Mai Kaba. To aka je aka yi, muka tafi Tiga, muka je muka yi rikodin da yake series ne. Sai da aka yi shekara ma ana sashi. To amma ni ba a gama da ni ba.
Masha Allah.
Ana cikin yi, an kusa yin tsakiya, na katse na yi aure.
Masha Allah. Lokacin da kika fara, ya 'yan uwanki da 'ya'yanki a lokacin suke duban al'amarin?
To ai lokacin yara ni suna ƙanana. Kuma a lokacin ni iyayena da yake babana ɗan wayayye ne, tunda wanda yake aikin force kamar ɗan sanda ko soja ai kaga bai da wani duhun kai. Da ya ga drama, na je na mai bayani tun kafin na yi, na ce to zan shiga, gashi gashi gashi. Ya ce to Allah ya taimaka, amma ba na so ki fito a wani abin da yake ba daidai ba ne. Kuma Allah da iko ba su ban wani role da zai sa in samu saɓani da shi ba.
Lokacin da kike yin wasannin a gidan talabijin, su waye abokan aikin naki a lokacin?
Ai shi ne na gaya ma, Hauwa Ali Dodo. Waɗanda dai aka san su fitattu ɗin.
Banda ita.
To ai yanzu akasarinsu wasu sun daina, wasu ma sun mutu. Waɗanda muka Kaga kamar Amina Garba, Allah ya ji ƙan Mama Damba.
Kamar su waye kenan? Allah ya ji ƙanta da rahama.
Kaga ita Allah ya mata rasuwa. Kuma bayan na gaya ma kuma ni ina ciki sai na fita, sai na je na yi aure. To ban sake dawowa ba sai bayan da na fito da gidan mijina, shine sai na shiga kuma wani shiri na Hankaka, shi ma dai na CTV ɗin ne.
To yaushe kika fara yin fina-finai sosai waɗanda ake kaiwa kasuwa a sayar a ƙasa?
To fina-finai Allah ne dai kawai yayi zan yi fina-finai. Saboda tun lokacin da marigayi Tijjani Ibrahim ya yi ritayar ya bar CTV, ya je 'Yan Kaba ya buɗe ofis. Sai ya kira na ya ce, Maryam, na buɗe ofis, za a rinƙa yin fim ɗin Hausa. To a lokacin ka san akwai ɗan duhun kai. Mutane suna ganin idan ka fito a irin wannan kaman 'yan iska ne, mai mutunci ba zai yi ba. Sai na ce mai gaskiya Tijjani, ni kan zan baka gudunmawa kowanne iri ne, amma ni ba zan fito ba. Shikenan muka yi haka da shi har ya tashi daga zura 'Yan Kaba ya komo Zurat. Sai da aka fi kaman wata 3 mun gama wannan magana, sai ya kuma kira na. Sai ya ce, Maryam, ina so in gaya miki cewa da fim na talabijin da wannan da za a yi duk kusan ɗaya ne. Faɗakarwa ce da wayar da kan mutane, ba wani zancen iskanci ko don an ganka daidai. Ya yi min dai nasiha. Sai ya ce to kin ga yanzu akwai wani fim ɗina da zan yi, Gimbiya Fatima, kuma ke nake so ki fito min a Gimbiya Fatima. Sai na ce masa to shi kenan, ka ban kwana 3 zan je in shawara. Da na tafi ban yi shawara da kowa ba, kawai sai na manta da magana. Sai kuma aikowa, lokacin ba waya, sai kuma aikowa ya ce in zo yana nema na. Na ce a ni iya so ya takura mu, ni ban da sha'awar yin fim. Sai na zo ya ce yaya, ko ba ki da niyya? Na ce ina da niyya. Ya ce to yanzu mu tafi za a yi rahasa. Kawai na ji abun bambara kwai, tun da ni abun baya cikin zuciyata.
Kin fidda shi daga ranki a lokacin, kin watsar da maganar.
Na fidda shi. Na fidda shi. Muka fita aka yi rahasal aka yi komai, ya ce gobe ma in dawo. Sai da muka yi kwana 3 ana rahasal. An gama sai ya sa date ɗin da za a fita aiki. A ranar da ya sa date kawai sai ma na bar garin, sai na tafi Huntuwa, lokacin babana na Huntuwa.
To ba kya tunanin asarar da za ki iya janyo musu da tara mutane da abubuwa?
To ai ka san akwai ƙuruciya a lokacin. Da na tafi ya neme ni ya rasa, kuma lokacin babu waya. Ya ce to yarinyar nan za ta caza min. Shine ya samo wata yarinya wannan Jamila, ita ta hau role ɗin. Ban dawo garin nan ba sai da suka yi fim ɗinsu gaba ɗaya suka gama. Sai na dawo. Da na da sai na je wurinsa, ina shiga sai na fara ɗan raɓa-raɓa na rashin gaskiya. Ya ce ai ba zan matsa miki ba Maryam, me za ki yi raɓa-raɓa, shigo. Tunda na ga baki da sha'awar haka, to shi kenan. Za ki taya na ayyuka, me ayyuka? Idan za mu je location, za mu zo za mu samu wajen da za mu yi aiki, za mu zo gidanki, da yake gidanki yana da faɗi da gurare da ya kamata mu rinka rikodin a nan. Na ce na amince. Kuma za ki rinka girka mana abinci na location. Na ce duk na yadda da wannan.
Na gurin A'a.
To haka dai muka yi ta yi da shi. Allah da iko har Allah mai rasuwa ni ban shiga fim ba. Sai bayan ya rasu ma da shekaru da yawa tukuna. Da yake komai in Allah ya kaddara sai kayi sai kayi shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa da ake samu na ɓarkowar mata da ƙananan yara, wasu da rigingimu ma a kansu zuwa masana'antar.
daga sauran ɓangarori a ko'ina.
Haka ne.
A wannan kuma yakan janyo wa masana'antar surutai da maganganu kala-kala. Ya kike ganin za a shawo kan irin waɗannan al'amuran, kuma me yake sawa yaran su irin waɗannan sukan faɗo masana'antar haka gaba gaɗi?
To ai wannan bisa ikon Allah ina jin kamar ya zo ƙarshe. Tunda yanzu kwanaki ai an yi tantancewa a Arewa Fim. Tunda sun riga sun ba da fom, hatta da mu kanmu ɗin nan sai da muka je muka yanki fom ɗin nan muka cike, kuma yadda ake a kowa intabi sai da muka je muka yi.
Manya waɗanda suke fitattu aka san su, su ma sun cike.
Kowa. Kowa ba wani, saboda abin da ya saka. Saboda an ce mu ba za a yi mana ba, su ma waɗanda kamar misali shigo su kenan za su ga kamar son kai ne. Shi yasa an za ka fara abu to ka fara da gida. To shine mutane za su ga ai da gaske ne aikin an tunkaro shi. A gabana yara sun sha shigowa ɗakin, an masu tambayoyi, an tantance wanda ya kamata ya yi da wanda bai kamata ya yi ba. Kuma wannan abin ni kaina na ji daɗinsa don ya ƙara mana ƙwarin gwiwa mu kanmu. Saboda ɓarkowar yaran mu kanmu ba a san ranmu ba a matsayinmu na iyaye. Tunda waɗansu ba da sanin iyayensu suke shigowa ba. Wasu ma a gidan miji kawai da ta raya masu ko sun ga wani fim ya ba su sha'awa kawai su ce su ma suna da ra'ayin hakan sai su shigo duniya ba tare da kowa nasu ya sani ba.
Tabbas.
To kaga kuma nan mu ma an ɓata mana suna, za a ce ai yan fim su suke raba 'ya'ya da iyayensu ko suke raba mata da mijinta. To ni na ji daɗin wannan doka da aka kafa.
Gaskiya ne. Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da Hajiya Maryam Suleiman kenan, wadda aka fi sani da Maryam CTV, a cikin wannan zango daga cikin tsarin kundin shirin fina-finai da muke gabatarwa. Za mu ɗan tafi ɗan hutun takaitaccen rabin lokaci, inda idan muka dawo za mu ɗora a tattaunawar da muke da ita.